To haka waɗannan Turawa suke, haka za su yi amfani da wannan su kashe wannan, su tarwatsa wannan. To haka suka ɗauko Ibo, su kuma Faranshin wannan su suke bayan Ibo, su Ojukwu. To wannan shi wanda ya kashe Ahmadu Bello Sardauna shine Chukwuma Kaduna Nzeogwu. Shi Ibo ne, amma a Kaduna ya girma, shi yasa ma ake ce mai Chukwuma Kaduna Nzeogwu. Amma Ibo ne, kabilar shi ta Ibo yake bi, babu ruwan shi da wani mai iya jin Hausa, iya Hausa. To shi ya zo ya operation kin nan, ya wannan coup kin wanda suka shiga gidan Sardauna, suka bindige Sardauna da matan shi da iyalin shi a nan, aka ragwargwaza gidan, farin gida. Duk wanda suke nan ai sun san gidan tarihi na Kaduna. A nan suka zo suka matar shi ta fito, Hafsatu Manga, matar shi Hafsatu, babbar matar shi Hafsatu wanda ake ce ma Manga, shi yake ce mata Manga. To daga nan ne duk wata Hafsatu sai ka ji ana ce mata Manga. Matar Sardauna kenan babba. Tana zawwa ta shiga gaba, ya ce ni suke nema, kawai suka buɗe mata wuta a ka da zuciya da wannan, shikenan ta faɗi ta mutu. Shi ma Sardauna suka buge shi. Haka suka yi. Wannan baƙin tarihin mun mance shi. To irin haka ake so su waɗannan nasarin su ne fa France kin wannan ba sake ba suka yi ba sa sake yawa. Su suka kashe Sardauna da hannunsu duka, su suka sa 'yan Ibo suke tira Ibo na ku je ku yi ƙasar ku, Hausawa sun mamaye ku. Kuma Hausawa gashi ba dogon karatu ba suke, tunda a lokacin nan a Najeriya wanci duk wanda suka yi dogon karatu, wani PhD da wani mi, duka Ibo ne, sai kaɗan daga cikin Yaraba. Tunda da aka wannan ma sun Sardauna da suna ba su kai wannan, ba su da wani digiri, sai Tafawa Balewa ba su da wani babban digiri kamar su abin ne gashi da suna su Awolowo da shi da su wa'ancan gashi da suna Nnamdi Azikiwe, wanda shi ne first kamar president na jeka na yi ka na Najeriya. To shi wannan dakuta ne, ya yi karatu a America, ya karatu. Wancan shi Awolowo ina ga Ingila yi. To daga dakuta sai lauya sai wannan. Mu kuma namu bakin kawai diploma ne, amma duk da wannan kuma su ne gaba, su suka yi cera. Horon shi ta ga wannan abun bai, saboda mu ne da addini da culture kinmu da sauransu, shi yasa sai muka yi ƙarfi. Su 'yan arewa sai suka yi ƙarfi, suka yi ƙarfi. Kuma sarauniyar Ingila ma da ta ce waɗannan mutanen dole su za a bar su rinjaya. In aka ce wannan sun yi ƙarfin su, duk yanda aka yi wannan kawai dole ta je take saddakawa sarakai na arewa. To don haka taka tsantsan suka yi ko da suka shigo Najeriya wannan ho ita ce wa. Amma yanzu ka diba gani yanzu Najeriya da ta koma abin tausayi, wace ce wani horon shi? Ko Ingila a lokacin ma bayan mata mulkin mallaka da taka tsantsan ta yi a Najeriya. Su waɗannan gwaraze irin su Aminu Kano da su Sa'adu Zungur, nasarin da kansu waɗanda suke governor na nasaru kin nan na British kin nan sun yi ta kalubalantar su a bisa kan a lokacin nan kwatal hakki da sauransu, da haka suka yi gwagwarmaya har suka sami independence. To wannan ita ce fa Najeriya fa. 'Yan arewa wannan su suka kai independence a Najeriya, ba wani Ibo ba ko in so wannan, su ne suka yi ta yaƙin wannan. Kuma faranshin wannan na ce ku je ku tambaya Yakubu Gowon yanda ya san makircin su faranshin wannan. Tinubu mene ne ya je ya tambayi tarihi ma ba ga sanin ba, suna nan zaune suna iya Yakubu Gowon wanda suka yi sai yawo kin suna nan a zamani, suna nan a zamani. To ku diba wannan kesa da aka yi wanda horon shi ita ta yi wannan kukin da hannun horon shi aka yi, tunda daga baya duka yunkurin a je a raba ƙasar Najeriya ne suka yi. Yakubu Gowon ya ce ƙarya ku ta sha ƙarya, abin da bai yi ba. To irin wanda suka taka ma waɗannan nasaru birki suna nan da rai a Najeriya. Yakubu Gowon zazzagin su duka yayi da 'yan jaridan nasu da duk kore su yi. Najeriya ko ita ce wannan mazajen waɗanda suka yi Najeriya ne wani baya fa. Daga demokradiyya ta zo Najeriya ta lalace. Shagari abin da ya fara yi shine ya sa kawai ya kori 'yan Nijar. Ko da ya kori sauran baƙi, ai 'yan Nijar ai 'yan arewa ne. Shagari he da ya kori 'yan Nijar da 'yan Ghana duka su ya fara kora. Shine a nan aka yi wannan abin ne wannan jakal wannan wanda ake ce ma Kano must go ko Ghana must go. To shine Ghana must go, daga nan ya fito Ghana must go, must go home. Shine Ku tafi gida 'yan Ghana, Ghana must go. Ita ce wata ran kuma a ce Kano must go, amma Ghana must go ne sunanta na farko. Saboda kora da Shagari yayi da ya hau mulki. Da ya hau ma yayi kora. Kafin Buhari ya zo mishi juyin mulki. Shi ma Buharin da ya hau shi ma an 85 ya zo yi kuma hallo rihe boda tsakanin Niger. Shi Buhari duk da iya da alaka ma da Niger. Taw. Kun gani abubuwan da suke faruwa. Faranshin wannan ita ce bata sake ba. Su ne Biafra su suka yi da su aka yi amfani kuma da irin ƙasashe kamar irin na su CEDEAO kin na wancan lokacin. Su ne Cote d'Ivoire da Gabon. Daga nan ake sanyo musu makamai su Ojukwu. Wannan duka tarihi ne wanda tana wa 'yan Najeriya da yawa ba su san shi ba, amma lattijawa duka sun sani na Najeriya abin da nake faɗa. Muna takaicin wannan, muna gani abin da aka mu ajiya a yau ma ana iya mushi. A raba Nijar da Najeriya, wannan tasirin na arewa, in Nijar ta yi rauni, wallahi Najeriya ta yi rauni. In Najeriya ta yi rauni, Nijar ta yi rauni. Shi yasa mu Nijar muka gane ba mu taɓa ba cewa wai ɗan Najeriya mu bambanta shi da Nijar. Barantana yanzu a riƙa zancen wani passport wani wane ne. Yanzu ku tsaya ku ga Tinubun simuwakin ya huce, simuwakin ai tarko ne, wata 6 da suka ba da tarko ne, ƙarya ce. Harin wannan suna ta nema kowace hanya horon shi ce za ta sa su su je su yi. To wannan abin da mu muke faɗi ba ƙarya ba ce. Alaƙar Tinubu da horon shi alaƙa ce akwai aya tambaya. Ba wai alaƙa ba ce ta tsakani da Allah dan kawai alaƙa ce ta ci gaban Najeriya da wani mi. Wallahi horon shi duk inda take babu ci gaba. Ina gaya ma 'yan Najeriya, masanan ku sun san da haka. Ba abin da za ku amfana da horon shi. Yanda muka kore su su sukan mulkin mallaka, ban ga ba ta yanda za a yi ku Najeriya kawai saboda kawai ku menene horon shi za ta zo. Najeriya ta yi horon shi arziki. Abin da nake gaya muku, arzikin Najeriya ya limka na horon shi gida biyar. Horon shi a sa ta cikin Najeriya duka bata wuce wata ƴar ƙaramar jiha ba tana yiwa. To menene Tinubu zai je gaban wani Macron? Me Macron zai ba Tinubu in ba makircin da yake so bai kulla? Ya kirayi Macron, ya tafi Maroc. Yanzu Maroc ba ku ji ba da ya tafi iya nema ce a saki wannan tsohon shugaban kasa na Niger. Saboda mi? Duka ba neman ba ne, duka hanyar da za su yi su gani sun yamutsa Niger kin. To don haka wannan bayani da shi wannan mai magana da yawun Tinubu yayi, wannan daman ƙareta zai yi. Wannan daman ba wani abu ba ne wanda zai bani mamaki. Ya haka ne. To ban ma so ta kai inda za a ce tsakanin Niger da Niger da Nigeria an samu matsala, kuma ban mu fatan haka ta faru, insha Allah ba za ta faru ba. 'Yan Najeriya, 'yan arewa da yawa a tsaye suke. Shine bisharar da nake muku. 'Yan arewa da yawa wanda na sani suna a tsaye, mazaje suna nan a arewa, kuma waɗannan irin ire-iren jikokin su Sardaunan a yanzu haka akwai su a cikin dattijawanmu. To Allah taimake mu, Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan kenan, duk da ina wannan ina cewa yau kin zan takaita, amma ina to kenan Allah sa mu dace, mu haɗa kanmu, Najeriya da Niger mu farka. Turawa suna nema su kama matsala,